Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huɗubar yau Juma'a 16 ga watan Zulhajji, shekara 1443, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 15 ga watan bakwai, shekara 2022, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Hutuba za ta yi mana bayani ne ko kuma jan kunne akan hali na hassada da kuma bayani akan abubuwan da take jawowa na cutarwa. Ina gode wa Allah Ubangijin talikai, ya fifita sashin bayansa a kan sashi, kuma lallai Allah mai falala ne kuma mai kyauta. Ina shaidawa lallai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Babu wanda ya isa ya hana abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar, kuma babu wanda ya isa ya ba da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Kuma ina shaidawa lallai Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, mafi cikan halitta a wajen gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da mutanen gidansa da sahabbansa da duk wanda ya riƙe sunna har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ku gode masa akan ni'imomin da ya yi muku. Hakika ya fifita sashin ku akan sashi fifitawa mai yawa. Bayan Allah, akwai wani hali mummuna Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja kunnen mu a kansa. Saboda haka mu ainihin kare kanmu daga wannan hali wanda Allah ya ja kunnen mu a kai. Ku saurara, wannan shine halin hassada wanda shine mafi munin sharri cikin halayen mutum. Hakika kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya jawo hankulan mu a kansa, inda yake cewa la tahasadu, kada ku yi hassada. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hakika cutar da waɗanda suke bayan kafin ku suka samu, to kuma yanzu wannan cutar ya lulluɓe ku. Ita ce cutar hassada da kuma ƙeta. Wannan hadisi Imam Ahmad da Tirmidhi duk sun rawaito shi. Haka kuma hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa na hane ku, na yi muku kashedi da ainihin hassada, domin ita hassada tana cin kyawawan ayyukan mutum kamar yadda wuta ke cin ainihin itatuwa idan aka tara aka sa musu wuta. Shi dai hassada siffa ne na ainihin mummunan halitta. Hakika Iblis ya siffanta da wannan siffa na hassada. Ya yi wa Annabi Adamu hassada lokacin da ya ga Annabi Adamu ya ɗaukaka a kan mala'iku. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adamu da hannunsa mai daraja, sannan kuma ya sanya mala'iku su yi wa Annabi Adamu sujada. Sannan Allah ya sanar da Annabi Adamu ilmi mai yawa, ya Da shi sunayen abubuwa, sannan kuma ya zaunar da shi a cikin aljannarsa. Lokacin da Iblis ya ga wannan ni'imomi da yawa Annabi Adamu, sai hasada ta shiga zuciyarsa. Bai gushe ba yana kai kawo, yana kai kawo, har sai da ya fitar da Annabi Adamu daga ina? Daga gidan aljanna. Shi ne hasada shi ne ya ɗauki ɗaya daga cikin ‘ya'yan Annabi Adamu a kan ya kashe ɗan uwansa saboda zalunci, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa ɗayan ni'ima, ya karɓi ainihin kyautayi ko ƙurban da ya yi. Hakika an labarta mana labarin waɗannan mutum biyu, ‘ya'yan Annabi Adamu, a cikin Alƙur'ani saboda menene? Saboda mu guji hassada a cikin zukatanmu. Shi dai hassada siffa ne na Yahudu da Nasara, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana su, ya bayyana mana kissoshin su da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Hakika Yahudawa sun yi wa annabinmu hassada akan abin da Allah ya bashi na annabta da kuma ainihin matsayi mai girma a gobe kiyama. Sun yi masa hassada akan haka, kuma suka kafirce masa bisa sanin su cewa sun san wannan gaskiya yake yi, ko sun san wannan lallai annabin Allah ne, amma duk da haka suka kafirce masa kuma suka yi hassada akan al'amarin. Kuma Yahudawa sun yi wa wannan al'ummar na Annabi sallallahu alaihi wa sallama hassada akan abin da Allah ya ni'imta mu da shi na shiriya da kuma imani. Allah ya shirya da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya shirya da ita, ya sa mata imani, amma Yahudawa suna mata hasada. Inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: wadda kathirun min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Sannan ya ku bayin Allah, shi dai hasada, shi ne abin da ake nufi da hasada shi ne karahiyatul wusulin ni'ima, mutum ya ƙi wata ni'ima ta wuce ta kai wa wani, kuma bayan baya son ni'imar ta kai wurin wani, kuma idan mutum ma Allah ya sa ni'imar ta kai gare shi, yana burin wannan ni'imar ta kauce a gare shi. Kuma shi wannan hasada yana da ainihin abubuwa munana, yana da alamomi munana. Daga ciki akwai cewa akwai shishigi a wajen hukunce-hukuncen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya yi hukunci, kai kuma kana kin wannan hukunci ya tabbata. Sannan da shishigi a wajen isma, wato rabe-raben da Allah yake ba da al'umma. Allah ya raba ya ba wannan, ya raba ya ba wancan, ya hana wancan, kai kuma kana jin ba haka ya kamata. Kun ga ayyuka Allah shishigi a wannan. Saboda shi mai hasada yana ganin wanda yake wa hasada ba shi ne ya dace Allah ya ba wannan ni'ima ba, waninsa shi ne ya fi dacewa a gare shi. Daga ciki kuma lallai shi mai hasada yana yi inkari akan abin da Allah yake jujjuyawa, jujjuyawa abin da Allah yake badawa, da ni'imomin da Allah yake badawa, da ainihin abin da Allah yake so yake yi, shi kuma baya sa haka. Mai hasada baya sa yi. Yana daga cikin munanan abubuwa da hasada yake kawowa, annahu yurisul baghdha, shi yana gadar da kiyayya a tsakanin al'umma. Hasada yana gadar da kiyayya a tsakanin al'umman musulmi, domin shi mai hasada yana yin kiyayya ga wanda yake ma hasada ɗin. Da ya gan shi sai ya ji baya son shi.
Ya gan shi sai ga bai dace su yi tarayya da shi ba. Kuma wannan yana kore abin da manzon Allah yake nuni cewa al'umma musulmi su zama ‘yan uwan juna. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku yi hasada, kada ku yi wa junanku kiyayya, kada ku juya wa junanku baya, ku zama ‘yan uwan juna. Kada wani ya yi ciniki akan cinikin ɗan uwansa, ku zama ‘yan uwan juna, mu'minan ‘yan uwan juna. Yana daga cikin munanan abin da hasada ke kawowa, lalle shi yana ɗaukar mai hasada a kan ya kusar ma da wanda yake ma hasada ni'iman da yake ciki, ko ta halika kai ko da za ta kai ga fagen sai ya kashe wannan da yake ma hasada, sai ya raba shi da duniya, to zai iya yin haka domin ya ga dai wannan baya cikin ni'ima. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari akan ƴaƴan annabi Adam guda biyu waɗanda ɗaya ya kashe ɗaya saboda menene? Saboda hasada. Allah ya ce watlu alaihim naba bani Adam bil haqq. Ya annabi, ka karanta musu labarin ƴaƴan annabi Adam da gaskiya. Lokacin da kowa ya kai qurban nashi, kyautarsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya karɓi na wancan bai karɓi na wannan. Sai ya ce wallahi sai na kashe. Don menene? Hasadan min indi anfusihim. Wannan hasada ne. Kuma ya kashe shi, fa asbaha minan nadimin, sai ya zama to kuma yana nadama. Sai ya koma shi ke nadama me yasa ya kashe ɗan uwansa. Bayan ya yi hasada a gare shi, ya kashe shi. Ya kuma ya Allah, yana daga cikin munanan abubuwan da hasada ke jawowa, shi mai hasada idan yana hasada da wani baya son ya gaya mashi gaskiya. Idan gaskiyar ta fito akan bakin wanda yake gaya mashi gaskiya, ba zai karɓi gaskiyar ba. Kuma zai doge akan ɓarnar da yake yi saboda wancan ya gaya mashi gaskiya ba shi ne dace ya gaya masa gaskiya. Kamar yadda ya kasance ga Iblis lokacin da ya yi wa Annabi Adamu hasada, hasada ta ɗauke shi ya ƙi yin biyayya ga al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi Adamu sujada, ya ce ana khairun minhu, ni ne na fi cancanta daga gare shi. Saboda menene? Saboda hasada ya ƙi masa sujada. Sai ya mene? Sai ya bijire ma umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan sai ya jawo masa la'ana da tsinuwa da nisanta daga rahaman Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin munanan abubuwan da hasada ke kawowa, shi mai hasada zai jawo masa tsayawa akan menene? Giba. Kowane lokaci yana yi da kowane lokaci yana yi da wanda yake ma hasada da annabimanci, ya ɗauki maganar wannan ya kai ma wannan saboda hasada. Wannan kuma annamimanci ɗin da ainihin giba ɗin wasu halaye ne munana wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana yi su. Wannan mai hasada zai rinka yin su. Kuma daga cikin munanan abubuwa da mai hasada yake shiga, kowane lokaci kyawawan ayyukan da yake yi, wannan hasada tana tafiyar da su. Duk ayyukansu na alkhairi hasada tana cinye su. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na hane ku daga yin hasada, domin ita hasada tana cin kyawawan ayyuka kamar yadda wuta yake cin itatuwa. Saboda haka duk wani aiki mai kyau da mai hasada yake yi, to fa tana karewa ne a wannan hasadan da yake yi. Daga cikin munana abubuwan da hasada take jawowa, kowane lokaci shi mai hasada yana cikin kunci da baƙin ciki. Kowane lokaci yana cikin mene? Kunci da baƙin ciki.
Idan ya ga wanda yake wa hasada Allah ya ƙara masa ni'ima, idan ya ga wanda yake wa hasada Allah ya bashi wata ni'ima wanda ta fi wannan ma da yake wa hasada, sai ka ga ya koma cikin kunci, yana cikin ainihin menene baƙin ciki. Kuma shi fa ba zai iya kange wannan ni'ima zuwa ga wanda yake ma hasada. To wannan shi ne zai ƙara masa baƙin ciki. Ya ku bayin Allah, duk wanda ya duba ya ga cewa lallai shi yana cikin yin hasada, to ya ƙoƙari ya janye jikinsa, ya bar yin hasada. Domin ya tuna cewa lallai wannan hasada ba cuta ce a gare shi shi kansa a nan duniya da lahira, addininsa da kuma duniyarsa. Kuma ya sani cewa wanda yake ma hasada ba bai cutar da shi da komai. Ba wata cuta da take samun wanda yake ma hasada, sai dai shi ne kawai abin ke dawo. Kuma ya tuna cewa kowane al'amari yana hannun Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. Allah yake badawa, Allah yake hanawa. Babu wanda ya isa ya hana abin da Allah ya ba da, sannan babu wanda ya isa ya ba da abin da Allah ya hana. Idan Allah ya ce ba kai za ka samu ba, ba yadda za a yi ka samu. Ko da duniyar nan sun taru sun ce kai ne. Haka nan kuma idan Allah ya baka, ko da duniyar nan sun taru sun ce ba sa so ka samu wannan abu, sani ba sai ka samu wannan abu. Ya ɗan uwa, ina horonka ka roƙi Ubangiji daga falalansa, kai ma ka samu, ba wai kai ma wani hasada ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum 'ala ba'd. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبنا واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. Ya ɗan uwana, ka nema daga Allah, kowa daga Allah yake nema, kada ka yi wa wani hasada. Wannan kaɗan kenan daga cikin hukumomin da muke ɗauke da su, da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu daga wannan mugun ciwo na hasada, domin ciwo Allah Ubangiji ya kare mu daga gare shi. Ya Allah, muna roƙonka yadda muka taru, Allah Ubangiji ya tara mu a gidan rahama haka. Ya Allah Ubangiji ya gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, kowa da bukatarsa na alkhairi. Ya Allah, muna tawassuli da wannan ibada da muke ciki. Ya Allah, ka biya mu kowa bukatarsa na alkhairi. Ya Allah, ƙasarmu tana neman addu'a. Ya Allah Ubangiji, ka kawo mana shugabanni na gari. Ya Allah, ba zaɓin mu muke nema ba, zaɓin ka muka bari ya Allah. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na gari. Wannan zaɓe mai zuwa, ya Allah, ka kawo mana canji na gari, ba wanda muke mu ce canji dole ba. A'a, ya Allah, mun ban maka canji. Allah, ka canza mana canji na gari. Da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mana ibadun. الحمد لله رب العالمين، يفضل بعضه على بعض، والله ذو الفضل العظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل الخلق وأعظمهم شكرا لله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واشكروه على نعمه، فقد فضلكم على كثير ممن خلق تفضيلا. عباد الله، خصلة ذميمة حذركم الله منها، فطهروا أنفسكم من اتساق بها، ألا وهي خصالة الحسد التي هي من أعظم خصال الشر، وقد حذر منها النبي صلى الله عليه وسلم فقال: لا تحاسدوا. وقال صلى الله عليه وسلم: دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء. رواه الإمام أحمد والترمذي. وروى أبو داود عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. والحسد صفة شرار الخلق، قد اتصف به إبليس، وحسد آدم عليه السلام لما رآه فاق الملائكة، حيث خلقه الله بيده وأسجد له ملائكته وعلمه أسماء كل شيء وأسكنه في جنته، وما زال يسعى في إخراجه من الجنة حتى خرج منها. والحسد هو الذي حمل ابن آدم على قتل أخيه ظلما لما وهبه الله النعم وتقبل القربان. وقد قص الله خبرهما في القرآن تحذيرا لنا من الحسد. والحسد صفة اليهود كما ذكر الله ذلك في مواضع في كتابه، فقد حسدوا نبينا صلى الله عليه وسلم على ما آتاه الله من النبوة والمنزلة العظيمة، وكفروا به مع علمهم بصدقه وتيقنهم أنه نبي الله. وحسدوا هذه الأمة على ما من الله به عليها من الهداية والإيمان. قال الله تبارك وتعالى: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. عباد الله، والحسد هو كراهية وصول النعمة إلى غيره وتمنى زوالها عنه، وله آثار سيئة، منها أن فيه اعتراضا على الله في قضائه وانتهاما له في قسمته بين عباده، لأن الحاسد يرى أن المحسود غير أهل لما آتاه الله وأن غيره أولى منه. ومنها أن الحاسد منكر لحكمة الله في تدبره، وهو سبحانه يعطي ويمنع لحكمة البالغة، والحاسد ينكر ذلك. ومن آثار الحسد السيئة أنه يورث البغضاء بين الناس، لأن الحاسد يبغض المحسود، وهذا يتنافي مع وجود الأخوة بين المؤمنين. قال صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجسوا ولا تبادروا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا تباغضوا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. ومن إضرار الحسد أنه يحمل الحاسد على محاولة إزالة النعمة عن المحسود بأي طريق ولو بقتله، كما قص الله تعالى عن ابن آدم في قوله تبارك وتعالى: واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، ومن إقرار الحسد أنه يمنع الحاسد من قبول الحق إذا جاءه عن الطريق المحسود، ويحمله على استمراره الباطل الذي فيه هلاكه، كما حصل من إبليس لما حسد آدم، وحمله ذلك عن الفسق عن أمر الله تبارك وتعالى وامتنع من السجود، فسبب له ذلك الطرد واللعن واليأس من رحمة الله. ومن إضرار الحسد أنه يحمل الحاسد على الوقوع في الغيبة والنميمة، حيث يخبر على غيبة المحسود والسعاية في النميمة بينه وبين غيره. والغيبة والنميمة خصلتان قبيحتان كبيرتان عظيمتان. ومن إضرار الحسد على المحسود أنه يذهب الحسنات وأعماله الصالحة التي هي رأس ماله، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إياكم والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. ومن إضرار الحسد أنه يحمل الحاسد دائما في الهم والقلق لما يرى من تنزيل فضل الله على عباده، وهو لا يريد ذلك ولا يقدر على منعه، ويبقى في الهم والقلق. عباد الله، من وجد في نفسه شيئا من الحسد فليسع في إزالته بأن يتذكر أن الحسد ضرر عليه في الدين والدنيا، وأنه لا يضر المحسود، وأن يتذكر أن الأمور بيد الله عز وجل، لا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع، وعليك أن تسأل الله من فضله. قال الله تبارك وتعالى: ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. عباد الله، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين في كل مكان، فاستغفروه يغفر لكم، واشكروه على نعمه يزدكم، وصلوا على رسولكم كما أمركم ربكم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين والكافرين والمنافقين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات، وأن تغفر لنا وترحمنا، إنك أنت الغفور الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.